So ko sha'awa, kashi na 8. A hankali ya sauke bakinsa a tsakiyar kanta, duk duniya babu kitson da ya fi burge shi kamar ƙananan kalba. Ya tura hannuwansa cikin gashinta da yake wani fitinannen ƙamshi, ya sake jan numfashi, ya motsa bakinsa a hankali ya ce, "Barakallahu." Yana faɗin haka ya sanya harshensa yana lasar maɗigarta, ya tura hannuwansa cikin rigarta ya fara shafo shafaffen cikinta, yana jin wani sanyin daɗi da bai taɓa jinsa ba yana kwarara a zuciyarsa da duk wata gaɓa ta jikinsa. Juyo da ita yayi, ya ɗago fuskarta, ya sauke ƙaramin bakinsa akan nata ya ce, "Ban taɓa ganin kyakkyawar halitta kamar ki ba, my special. Dan Allah ki daina fushi da ni, kin ji?" Ɗaga masa kai ta yi tare da zuba fuskarsa ido. Shi ma cikin idonta yake kallo, fuskarsa wasai da murmushi. Sai yau ta ga ashe ƙwayar idonsa ba baƙa ba ce, ita ba ash ba, ita ba golden ba. Sai yau ta fahimci ashe akwai haƙorin Makka a bakinsa. Sai yau ta fahimci sumar kansa tana da yawa, tana kwance lif kamar ta Larabawa. Fatarsa ta fi kala da ta Larabawan ƙasar Qatar ko Kuwait. Bata san sanda ya ɗauke ta cak ya ɗaura ta saman gado, ya tsiyaya drink ɗin da ta kawo masa ya kai bakinsa ya sha, ya lumshe idonsa. Daɗin drink ɗin ya ratsa shi sosai, ya sake kurɓa, ya tallafo kanta ya juye mata a bakinta, ya ci gaba da tsotsar bakinta har sai da ta shanye, ya tura ta ta faɗa gado, ya bi ya ci gaba da tsotson bakinta, ta lumshe ido, ya zuba mata idanu yana sakin ajiyar zuciya. Ƙamshin shu'umin turaren da Helen ta kawo mata yana ƙara fusgarsa, ya sanya hannuwansa ya fara matsa breast ɗinta, ta rintsa ido da ƙarfi saboda zafin da take ji. Idan yana matsa breast ɗinta da yadda yake tsotsar bakinta da salon ƙwarewa ya sa ita ma ta fara kama harshensa tana tsotsa. Ya saki wani zazzafan nishi, ya sake caciman breast ɗinta yana jin wani mugun daɗi, ya tura hannuwansa cikin rigarta. Ta yi miƙa tare da sakin wani nishi. Kallon ta da sauri ya ga yadda idanuwanta ya juye. Ta kwanta jikin shi, ya ɓalle mata bra ɗinta, ya zuba breast ɗinta ido yana haɗiye yawu tare da lashe baki. Bayan shi ta daka cikin salo, ita kanta bata san ta iya ba. Miƙa hannuwa ta yi bi hammatarta da yake siɓil babu ɗigon gashi da kallo. Ai bai san sanda ya miƙe a gado ba ya sanya bakinsa a hammatarta yana lasa. Wani mahaukacin daɗi Marwanatu ta ji ya ratsa ta. Yana gamawa ya kwanta ruf a jikinta, ya sauke numfashi tare da shafa kanta a hankali. Ta sanya hannuwanta ta riƙa matsa masa bambam ɗinsa tana shafa bayansa zuwa sumarsa. Wannan wani sirri ne da ko matar da ta shekara sama da 10 ita da kanta bata taɓa sani ba. Shafa shin da take ya sa shi ya sakar mata nauyin bacci mai daɗi ya ɗauke shi, da ƙyar ya samu ta ture shi ta miƙe ta shiga bathroom ta yi wanka ta fito. A kwance ta tarar da shi kamar mai bacci. Kayanta ta ɗauka ta saka za ta fita, ya riƙo ƙafafuwanta ya ce, "Ina za ki?" Ƙasa ta yi ta sunkuya daidai kunnensa ta ce, "Sallah zan je na yi kuma ina jin yunwa." Miƙewa ya riƙo ta jikinsa ya kwantar da ita a kafaɗarsa ya ce, "Kina nufin ni kaɗai zan yi wanka yau?" Limshe idanunta ta yi, ya yi kissing ɗin lips ɗinta ya ce, "Ki jira ni na zo mu yi dinner tare." Zaunar da ita ya nufi bathroom ya yi wanka ya fito ya sa ta ta yi sallah, suka yi sallar magrib da isha'i suka fito, sai da ya raka ta ɗakinta da kansa ya taya ta ta shirya suka fita suka nufi dining ɗin. Tuwon shinkafa miyan ɗanyen kuɓewa da ta sha kifi sai farfesun cow tail. Ita dai bata ci tuwo ba, farfesun ta ci da jollof ɗin kuskus kaɗan, shi ma sai da ya takura mata. Bayan sun ci ta tashi za ta koma ɗaki ya riƙe ta ya ce, "Don Allah ki haƙuri my special, wallahi ban ƙoshi ba." Rintsa idanu ta yi, ya miƙe ya fara zagaye hannuwansa a wuyanta. Ɗaga ta yi cak suka shiga ɗaki, ya cire mata riga ya buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko wata rigar bacci ya sa mata, ya sake ɗaga ta cak ya saɓa ta a bayansa ya fara fareti da ita a bayansa. Ƙanƙame shi ta yi tana dariya. Shi ma dariya ya ce, "Ina son ki kamar rayuwata, Marwanatu." Kwanciya ta yi a jikin silif a bayansa, ya fito da ita ya haura sama ya kwantar da ita. Ta yi saurin miƙewa ya ce, "Me haka?" Yanda ya magana ya sa ta koma ta zauna ta ce, "Ban yi shafa'i da wuturi ba." Ajiyar zuciya ya ce, "Ok, ni ma ban yi ba. Na so mu gama abin da za mu yi ne tukunna sai mu yi, amma tunda kin tashi mu je mu yi." Hijab ta ɗauka ta sa suka yi sallah, ya dafa kanta ya mata addu'a sannan ya janyo ta jikinsa ya cire hijab ɗin jikinta ya ɗaura harshensa a maƙogwaronta ya riƙa lasa. Ajiyar zuciya ta yi ta janye ta miƙe, shi ma ya miƙe ta haye gado. Allah ya sani a tsorace take, ta gaji, shi kuwa ta fahimci wata sabuwar jaraba yake yi. Sai da ya cire mata komai na jikinta ya cire nashi shi ma ya ɗauki hannu ya ɗaura a saman Hajiya Babba sai ce, "Oh, hannunki taushi baby, ki min wasa da ita har na yi bacci." Yanda ta ji ta a tsaye ƙiƙam sai da gabanta ya bada wani sauti, amma bai bata damar yin tunani ba ya haɗa bakinsa da nata yana jin sabuwar sha'awa na bijiro masa, yana shan bakinta yana matsa breast ɗinta.
Ta gaji sosai, duk gwiwoyinta sun yi sanyi, amma maganar Helen ce ta dawo mata inda take cewa da ita, kada ki gaji da mijinki, shi ɗin mabuƙaci ne. Ki riƙa kashe masa ƙishirwarsa a koda yaushe, haka zai sa ya so ki sosai. Wannan dalilin ya sa ta saki masa jiki ya riƙa mulmula ta. Ajiyar zuciya na jin wata ƙaunar yarinyar na fuskar zuciyarsa. Janyewa ya sauka daga kan gado, ya ja ƙafar ta ƙasa, ya dira ya ci gaba da haƙarta. Sambatu yake kamar zautacce, yana kiran sunanta, yana tuhumanta akan abubuwa da yawa. Yana kuka wiwi da hawayensa. Soja ya zama sanda a gurin 'yar ficiciyar yarinya. Ita kam Marwanatu wuya kam ta ci ta, saboda iyakar gajiya ta gaji, sai da ya awa guda yana sussuƙar ta. Sannan suka yi a tare ya rungume ta ƙam a jikinsa, sai yanzu yake jin shishshiƙan kukanta. Wai ashe daman kuka take yi. Shafa bayanta ya riƙa yi har ya samu bacci ya ɗauke ta, yana kallon kyakkyawar fuskar ta, yarinya ɗanya cakal wanda a shekarunsa 37 da auren karkara aka yi masa da ya haife ta, amma ta gama rikita masa lissafi. Hakan nan ya tashi ya shiga bathroom ya haɗa musu ruwan wanka, ya dawo ya ɗauke ta cak. Cikin bacci ta ji ta a ruwa, ta buɗe idanuwanta ta gan shi a gefenta yana yi mata wanka. Ya ce, ba na kwanciya da janaba my special, mu yi wanka sai mu kwanta, 12:30 yanzu. Hakanan tana layi suka yi wankan, tana fitowa ya ɗauke ta. Hakanan tsirara ya ɗaura ta a gado, shi ma ya kwanta. Ta ce, ni kayana. Kissing ɗin kuncinta ya ce, idan za a kwanta da miji ba a kwanciya da kaya. Maza ki bacci mai daɗi kuma ki taya ni mafarki kin haifan min baby. Bata ce masa ƙala ba, ta kwanta lif a jikinsa, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Ya jima yana kallon ta, yana tuna abubuwa da yawa a rayuwarsa, yana jin ƙaunar yarinyar na ratsa duk wani lungu na jikinsa. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi. Da asuba ya tashe su suka yi sallah suka koma suka kwanta. Kai, Kwanal Marwan ya kai jarababbe nan ma fa sai da ya ƙara ƙwaƙule yarinyar sannan ya ƙyale ta suka yi bacci. Ba su farka ba sai 10:30, shi ma bugun ƙofar ɗakin nasu ce ta farkar da su. Ya miƙe yana faɗin yes, ya ɗauki doguwar rigarsa ya zura, ita kuma ta ƙara jan bargo ta naɗe. Buɗe ƙofar ya gabansa ya muguwar faɗuwa ganin mahaifiyarsa Hajiya Sukaina. Da sanyi ya janyo ƙofar zai rufu, yana mata magana da yaren Larabci, amma sai ga ta yi murmushi ta ce, me kake son ɓoye min Bunayya? Ba ka son na san ka yi auren sirri ne? Da ma ka daina ɓoye min aurenka, ba auren sirri ba ne. Na sani tun kwana 2 da ɗaura shi. Abinka ma ya sani. To wa kake so ka ɓoye mawa? Bata jira amsarsa ba, ta shiga ɗakin tana cewa, ita rayuwa ba komai ake ɓoye makusanci ba. Kada ka yi abu don farin cikin mutum ɗaya, ka yi don farin cikin kanka. Yarinya ƙarama ka aura, tabbas ta zama amana a gare ka. Kada ka yi amfani da rauninta na rashin gamsasshiyar nasaba ka cutar mata da ƙaddara. Haka zai iya faɗawa kan ɗan da za ka haifa a gaba, domin ita ma baka san wace ce ba. Ina horon ka Budayya, kada ka zama azzalumi a tsakankanin iyalanka. Da Larabci take magana har ta gama shiga ɗakin, ta matsa jikin gado, ta sanya hannuwanta ta janye bargon da Marwana take rufe da shi take ta sharan bacci. Ja ta yi da baya da sauri ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Barakallahu fikum. Wannan sautin ya sa Marwana ta buɗe idanuwanta, ta zuba a kan Umma, gabanta ya faɗi, jikinta ya ɗauki ɓari. Tashi take sanya amma babu komi a jikinta, tik take haihuwar uwarta. Hawaye ne suka gangaro mata don ko ba a faɗan mata ba ta san yau shan ruwanta ya ƙare a gidan nan. Sake jan bargon ta yi ta rungume ta, ta kuma fashewa da kuka, jikinta na wata irin rawa sosai. Hajiya Sukaina ta shiga tashin hankali, tunda take a duniya bata taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Ganin yadda mahaifiyar tasa ta ƙanƙame ta, ita kuma Marwanatu na kuka, ya sa shi ɗaga ƙafarsa da ƙyar ya matsa kusa da Marwanatu ya ce, na roƙe ki ki haƙuri, ki daina kukan nan, ba na so Marwanatu. Ummu kin ga kin sa ta kuka. Hawaye Ummu ta ɗauke a fuskarta, ta juyo da sauri ta fice daga ɗakin cikin tashin hankali da ita kanta bata san na me ba. Ta sani bata ji ɗigon ƙiyayyar matar ɗan nata a ranta ba, amma to me ya tashi hankalinta da ganinta? Tambaya ce da ba ta da amsa, saboda haka ta shiga mota ta ja ta fice daga gidan ɗan nata ta nufi gida. Tana fita ya ɗago Marwanatu jikinsa ya haɗa da ƙirjinsa, ya sauke ajiyar zuciya cewa ya faɗa wa Ummu na yi aure Marwanatu. Ina mamakin yadda komai nawa da ya shafe ki baya ɓoyuwa. Haɗe ta ya ƙara yi a jikinsa ya ce, don Allah ki daina kuka, bana so. Marwanatu ba ni nono na sha. Janyewa ta fara yi daga jikin shi, ya saurin riƙe ta ya ce, yau Asabar ce, yini zan yi ina jin ɗuminki a gidan nan yarinya, bana gajiya da ɗuminki. Marwanatu daɗinki daban ne, Allah ya miki baiwa, amma na fi ki baiwa. Tunda baki sanya kike ba sai da kika zo hannuna, na ji yadda ke daɗin Hajiya babbata.
Haushi ya bata, ta fara ɓata fuska, ta turo baki, ya sa hannu ya ja bakin nata ya ce, "Tsaf zan tsotse shi. Kin san ba ƙaramin aiki na ba ne." Shafa cikinta ya ce, "Kina jin yunwa? Tashi mu je mu yi wanka, mu yi break, ki raka ni unguwa." Ba ta yi masa gaddama ba, ta miƙe suka shiga wanka. Kamar abin arziki suka fara wanka, amma daga baya sai abin ya juye. Ya fara shafarta yana shishigewa jikinta. Daga nan fa ya fara romancing ɗinta. Tana zuzzuƙewa, murmushi ya saka breast ɗinta a bakinsa ya fara tsotsa da salonsa da duk mace mai lafiya sai ta ji a jikinta. Ƙanƙama kansa ta yi ta tura masa breast ɗin ya riƙa tsotsa, tana jin wani zut zut. Ai kuwa ta ƙara rikirkita shi, yana bala'in son idan yana mace ta riƙa masa ihu. Sun kusan 40 minutes sannan ya rizin ita kam tayar ya kai sau biyu a wannan lokacin. Kwanciya ya ɗauki hannunta ya ɗaura a bayansa, ta riƙa matsa masa bayan yana keta gumi. Da ke renon 'yar bariki ce, har da sannu take masa, tana hura masa iskar kunnensa yana ƙara narkewa da shigewa jikinta. Da haka har bacci ya ɗauke sa. Hajiya babbarsa tana cikin jikinta, ita ma bacci ta, duk da baccin ba mai tsayi ba ne, amma sun ji daɗin sa. 12:30 na rana suka tashi, shine ya fara tashi ya ɗaga ta a hankali tare da sanya harshensa cikin kunnenta, ta yi miƙa tare da rungumosa. Ya tashi yana layi, ya shafa Hajiya babbarsa ya ce, "Oh baby, kin ci daɗi yarinyar nan. Nan gaba ƙarfi na zaki fi idan na sake cikin sati ɗaya nan kika yi digiri a harkar nan." Ɗago ta yi suka je suka yi wankan suka fito suka shirya. Ta kasa haɗa ido da shi saboda wata muguwar kunyarsa take ji. Yayi murmushi suka sauko ƙasa. Su Baba Zulai har an gaji da jira, ta tsuguna ta ce, "Fitowarka lafiya mazajen fama, namijin duniya, uban Ibrahima, fatan amarya ta tashi lafiya." Murmushi ya kalle ta, har yanzu kanta yana ƙasa, ya ce, "Lafiya ƙalau baba, me kika girka mana ne?" Sata kallon Marwanatu take, ta ga yadda take wani nannarkewa a jikinsa yana ƙara maƙale ta. Tare da shigar da ita jikinsa ta yi murmushi ta ce, "Abin da aka saba Alhaji. Hajiya ba ta jin daɗi ne?" Kallon ta yi. Ya san tsegumanta sare tunda ba yau suke tare bai ce, "A'a, ƙalau take, kawai maza ta ji shi yasa ta yi laushi." Dafa kai ta ce, "A'uzu billahi, na tashi daga wannan." Ta shige ɗakinta da gudu. Ba shi ba, ita kanta Marwanatu sai da ta yi dariya ta ce, "Ina son tsohuwar nan, 'yar comedy ce. Idan kana tare da ita zaka gaji da dariya." Zaunar da ita ya haɗa mata tea, ya ɗauka ya kai mata bakinta. Ƙin karɓa ta ya kurɓa, ya miƙe ya zagaya ɗago fuskar ta ya ɗura mata na bakinsa a bakinta. Sannan ya ci gaba da bata. Ita ko a labari bata taɓa jin mayen mutum irin Marwan ba. Wai kifi ma sai ya tauna mata sannan ya ɗura mata a baki. Su Baba Zulai ashe laɓewa akai ana kallon ikon Allah. Idan ya tauna ya zuba mata a baki sai ta yi tafi ta yi sowa ta toshe bakinta saboda kada su jiyo ta. Suna gama karyawa ya miƙe ɗaga ta cak ya ɗaura ta a bayansa ya buɗe ƙofar falo suka fita suka zagaye garden ɗin ya fara training ɗinsa na sojoji. Ita kuma tana zaune tana kallon sa. Bayan ya gama ya nufi wani guri ya ɗauko ball ya buga mata ta riƙe a ƙirjinta, ya tako gurinta yana murmushi ya ce, "Ki tashi ki motsa jikinki kada jininki ya daskare." Haka ya riƙa janta har suka sake.